يا حامل القرآن قد خصك الرحمن.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun tafsirin littafi mai tsarki wanda ake gabatarwa a duk ranar Juma'a tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Mansur Khalid Tsageru ke karanto ayoyin Alkur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da Umda, Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
والتيجان والروح والريحان، يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يا
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna tunatar da kawunanmu ta hanyar tafsirin Alkur'ani mai girma, ba don komi ba sai don mu ƙara fahimtar ma'anonin Alkur'ani da kuma raya wannan masallaci mai albarka da ibada. To idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma in an faro ƙirga daga sama. Kuma mun tsaya ƙarshen aya ta 11, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minuna. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba akan aya ta 12 kenan. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا، وقال الله إني معكم، لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار، فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Na'am. Ubangiji ta'ala ya ce: walaƙad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila.
Wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan law kaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar faman kafara ba'da dhalika minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Idan ba manta ba, a baya Allah mai girma da ɗaukaka ya yi umarni ga bayinsa muminai bil wafa'i bi ahadihi wa mithaqihi alladhi akhadahu alaihim ala lisani abdihi wa rasulihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ayoyin da muka karanta a baya, Allah maɗaukin sarki ya umarci bayinsa muminai da su yi riko da alkawarin da suka yi tsakaninsu da Allah ta hanyar ko ta kan harshen annabin da ya aiko, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa amarahum bil qiyam bil haqqi wash shahadati bil adl, ya kuma umarce su da tsayuwa akan gaskiya da ainihin ba da shaida da adalci. Shine da Allah ke cewa dhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi id qultum sami'na wa ata'na. Alƙawarin kenan. Allah ya ambata mana wannan alƙawarin a baya. To sai Allah ta'ala a gaba a ayoyin da za mu karanta yanzu zai ambata mana cewa ya yi irin wannan alƙawarin da waɗanda suka zo kafin mu, al-yahudu wannan nasara kenan. Da ya yi alƙawari da su, sai ya zamanto sun warware wannan alƙawarin, suka saba wannan alƙawarin. Da suka saba wannan alƙawarin, me biyo baya? Sai azaba da fushi na Ubangiji ta'ala ya biyo a baya. To Allah zai ambata mana wannan ne don ya zama gargaɗi gare mu, ta yadda mu kada mu wasa da wannan alkawarin na Allah ta'ala. Shine Allah ta'ala yake cewa wala qad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila. Lalle haƙiƙa Ubangijinka Allah ya riki alkawari da bani Isra'ila, su ne Yahudu. Allah ya alkawari da su ta kan hannun annabin da Allah ya aiko musu, shine annabin Musa alaihi salatu wassalam. Me alkawarin da Allah ta'ala yi? Allah ta'ala ya ambaci wannan alkawarin a cikin wannan aya. Allah ya ambaci wannan alkawarin kamar yadda za mu gani a nan gaba. To lokacin da za a yi wannan alkawarin da su, Allah ta'ala ya ce wa ba'athna minhum 12 naqiba, sai muka tayar da waɗansu gwarazan mutane jagorori su 12 a cikin wannan ƙabila ta bani Isra'ila. To da su suka yi alkawarin a madadin sauran bani Isra'ila gabaki ɗaya. Kun san shi bani Isra'ila sun kasu gida 12 gwargwadon jikokin annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, kuma suna da tsananin ƙabilanci. Shi sanya komi za a yi to sai an samu wani ɗaya daga cikinsu. Hatta lokacin da suke tafiya suna cikin ɗimuwa ɗin nan, ga ƙishirwa ga bala'in yunwa, suka roƙi Annabi Musa a shayar da su ruwa. Allah ya umarci Annabi Musa da ya bugi wani dutse, yana dukan wannan dutsen sai ga idaniyar ruwa ta bulla, ruwa na bulbulowa daga nan. Amma kowannen sai da aka buɗa musu 12, kowane gida su zo su binta gidansu. To lokacin da za a yi wannan alkawarin, sai Allah ta'ala ya tayar da waɗansu jagorori 12, su ne na ɗin a cikin wannan gidaje na bani Isra'ila. To waɗannan naƙib su ne waɗannan nuƙoba ɗin, su ne suka wakilci sauran al'ummar wajen yin wannan alkawari tsakaninsu da Allah ta'ala. Mun gane? To alkawarin da aka yi shi ne wa ƙala Allahu inni ma'akum. Allah ya ce in kun riƙe alkawari na ina tare da ku. La'in aqamtumus salata, alkawarin shine na farko, in kun tsayar da sallah, wa ataytumuz zakata, kun bayar da zakka, wa amantum bi rusuli, kun yi imani da manzanni na wanda na aiko muku, kun yi imani da manzanni waɗanda na aiko muku, wanda a cikinsu akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawan da suka zo kafin shi. Shine wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum, Ay nasartumuhum, kuka taimaka musu wajen yada addinin Allah, wajen isar da saƙon Allah. Wa aqrabtumullaha qardan hasana, sannan kuka bayar da rance kyakkyawa ga Allah ta'ala bil infaqi fi sabilillahi, shine ta hanyar ciyarwa. Ashe lokacin da mutum ya ciyar da dukiyarsa fi sabilillahi, kamar ya ba Allah rance ne, shi kuma Allah ta'ala zai mayar musu a gobe kiyama. Wannan shine alƙawarin da aka yi da Bani Isra'ila, su tsayar da sallah, su bayar da zakka, su yi imani da manzannin da Allah ya aiko, kuma su taimaka musu wajen isar da saƙon Allah. Shine alƙawarin. Idan sun yi wannan, Allah mai girma da ɗaukaka su kuma zai kasance tare da su wajen taimaka musu wajen cika wannan alkawarin. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce la'ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare muku zunubanku, wala udkhilannakum jannatin, sannan in shigar da ku aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. In kun cika wannan alƙawari kenan. Faman kafara ba'da zalikal mithaq, amma duk wanda ya warware alƙawari bayan wannan alƙawari da aka yi, minkum daga cikin ku, faqad dalla sawa'a sabil, haƙiƙa wannan ya bace daga bin tafarki wanda yake miƙaƙƙe, tafarki na daidai kenan. To wannan shine alƙawarin da Allah subhanahu wata'ala ya riƙa da ainihin Bani Isra'il ta hanyar nuquba, waɗannan wakilai na gidaje 12 ɗin nan wanda Allah ta'ala ya ambace su, ya ce wa ba'athna minhum 12 naqiba. Wannan shine zancen da ya fi inganci dangane da abin da ya shafi alkawarin da aka yi da Bani Isra'ila, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata a cikin wannan ayar. Amma da yawa daga cikin malaman tafsiri, Ibn Jarir at-Tabari da kuma wannan al-Imam al-Baghawi, sun kawo a cikin littafan tafsirinsu da sauran littafai na tafsiri cewa an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas cewa wannan alkawarin da aka yi da su za mu gan shi nan gaba a cikin wannan surar ta Ma'ida, ayoyi da ba su wuce 5 ba zuwa 6 a nan gaba. Shine lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fito daga ƙasar Misira bayan an halakar da Fir'auna, Allah ta'ala ya musu alkawari cewa zai gadan masa da shi da mutanensa al'ardul muqaddisa, ƙasar nan mai tsarki, wahiyar Sham, ita ce ƙasar Sham. To lokacin da za su je wannan, wa kana yaskunu ha alkan'aniyun aljabbarun. An ce a lokacin garin waɗansu mutane ne ƙatti masu girman jiki. To sai Annabi Musa ya kira waɗannan nukuba ɗin su 12, yi alkawari da su cewa su je wannan gari na ƙasar Sham su gano yaya mutanen suke. Idan sun gano yadda waɗannan mutanen suke, kar su faɗa ma kowa, su dawo su ba shi rahoto, sai a shirya yadda za a je a yaƙe su. To waɗansu malamai suka ce wannan shine alƙawarin, wala qad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba, shine alƙawarin. Ku je ku dubo yadda mutanen nan suke, in kun dawo ku zo ku faɗa min don mu shirya yadda za mu je mu yaƙe su. To an ce waɗannan mutane da suka tafi, sai suka je suka iske mutanen nan waɗansu irin mutane ne manya, wanda da suka shiga garin sai suka shiga lambun wani ɗaya daga cikin waɗannan mutane. Wai sai ya kwashe su 12, sai ya saka ya shiga lambu ya ɗan samo kayan lambu haka, sai ya gansu mutane 'yan ƙanana, sai ya ɗauke su ya watsa cikin jikar da ya je da su, su 12 ɗin, ya taho da su gida. A wata ruwayar ya tafi da su wajen sarkin garinsu. To aka ce me ya kawo ku? Suka ce mu mutanen Annabi Musa ne, ya aiko mu ne mu zo mu ga yadda kuke saboda za mu zo muku yaƙi. Sarki ce to shikenan, ku je ku shirya, kun dai ga yadda muke, ku dawo. Har ma waɗansu kisoshin suna cewa shi wannan wanda ya kwaso su ɗin, wai in zai dafa abinci da rana yake dafa, kawai sai ya kanga ma rana, Sai rana ta soya mashi abin da zai abin ga. Wannan Isra'iliya ne, kamar da za mu gani a nan gaba. To waɗansu malamai suna ambata cewa wannan shine alkawarin da aka yi da Bani Isra'ila. Amma kamar da na ce, wannan kisar bata inganta ba daga Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yarda. Idan mun je kan wancan ayoyin na gaba, insha Allah ta'ala za mu karanta kisar da kuma yadda maluma Ibn Kasir suka yi raddinta da su Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziya da waɗansu maluma wanda suka yi magana akan rashin ingancin ita wannan kisar. Don haka zancen da ya fi inganci shine da Allah ta'ala ya ce wala qad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba. Su nuqba'un su ne wanda suka wakilci waɗannan gidaje 12 na Bani Isra'ila wajen yin alƙawarin lokacin da Allah ya alƙawari da su Bani Isra'ila. Alƙawarin da yi kuma suka ce shine abin da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar, cewa la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqrabtumullaha qardan hasana. To wannan shine ainihin alƙawarin da aka yi da su Bani Isra'ila. Allah ya ce in sun riƙe wannan alƙawarin, to shi kuma zai kasance tare da su, ma'ana zai taimaka musu wajen cin nasara a cikin al'amuransu na rayuwa ta duniya da kuma ta lahira. Sannan zai kankare musu zunubansu, sannan zai shigar da su aljanna wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashi. Amma duk wanda ya kafirce, ya yi ma'ana ya warware wannan alƙawarin bayan an yi shi, Allah ya ce to wannan fa ya ɓace daga tafarki wanda yake miƙaƙƙi. To wannan shine zancen da ya fi inganci dangane da ainihin alkawarin da aka yi da Bani Isra'ila kuma suka warware wannan alkawarin. To yanzu za mu ji shin sun cika wannan alkawarin koko sun warware shi? Me Allah ya ce gaba?
فبما نقضهم ميثاقهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce fabima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadhihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi wa la tazalu tattali'u ala kha'idatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfa inna Allaha yuhibbul muhsinina. To bayan an yi wannan alkawari da Bani Isra'ila cewa za su tsayar da sallah, za su bayar da zakka, za su yi imani da manzannin da Allah ya aiko, ciki har da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma za su taimaka musu a yada addinin Allah, a isar da saƙon Allah. Allah ta'ala ya ce in kun yi wannan, ni kuma zan kasance tare da ku, sannan kuma zan taimaka muku, sannan zan shiga zan kankare muku zunubanku, zan shigar da ku aljanna, ƙoramu na gudana a ƙarƙashinta. Amma fa duk wanda ya butulce, ya warware wannan alƙawarin bayan an ƙulla shi, to Allah ta'ala ya ce ya karkace daga tafarki na daidai. To shi kenan aka kulla wannan alkawari da su. Kun ga alkawari ne mai sauƙi, tsayar da sallah, bayar da zakka, abubuwa ne masu sauƙi. To amma saboda taurin kai irin na Bani Isra'ila, sai suka warware wannan alkawarin. Shi ne Allah ta'ala ya ce fabima naqdihim mithaqahu, saboda abin da suka aikata na warware alkawarin da muka yi da su, sai Allah ta'ala ya ɗauki mataki a kansu. Wanda mataki Allah ta'ala ya ɗauka a kansu? Allah ce la'annahu, sai muka la'ance su. Me la'anta? Ai abadnahum an rahmatina, muka nisantar da su daga rahamarmu. Shi ne abu na farko wanda Allah ta'ala ya musu. Imam Qatada rahimahullahu ta'ala Yana cewa naqaduhu min wujuhin. Wannan alƙawarin da suke sun warware shi ta hanyoyi da dama. Li'annahum kadzabu rusul alladhi ja'u ba'da Musa. Na farko dai an ce su yi imani da annabawa, sai suka karyata annabawan. Duk annabin da ya zo bayan Annabi Musa, Bani Isra'ila ba su yadda da shi ba. Kun gaya bayan Annabi Musa ne aka aiko Annabi Isa, ba su yadda da shi ba. Bayan ba su yadda da Annabi Isa ba, aka aiko Annabi Muhammad, shi ma suka kafirce masa. Wa qatlu anbiya Allah, kai suka ma dinga ƙoƙarin kashe annabawan Allah din. Maimakon su taimaka musu, sai suka koma abokan faɗansu. Nan gaba za mu zo mu ji yadda suka yi ƙoƙarin kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da yadda idahu suka kuma tozarta ainihin abin da aka ɗora musu na ibada. Sallar da aka ce tsayar suka tozartar da ita, a zakar da aka ce su bayar suka ƙi bayarwa. To wannan shine fuskokin da suka warware wannan alƙawari, kamar yadda Imamu Qatada ya ce. Mun gane? To sai Allah ya ce saboda wannan abin da suka yi, la'annahum, sai muka la'ance su. Shine muka ce ai ab'annahum min rahmatina, kamar yadda Imamu Ada'u shine ya ce abin da ake nufi da la'antar Allah shine aka nesantar da su daga rahamar Allah. Al-Hasan al-Basri da Muqatil suna cewa azabnahum bil maskhi, muka azabtar da su ta hanyar shafe su, aka mayar da waɗansu aladai, waɗansu kuma aka mayar da su ainihin birare da makamantansu. Bayan an yi musu wannan, waja'alna qulubahum qasiya, sai muka sanya zukatansu suka zama busassu. Sai aka busar da zukatansu. La tamilu liqulubil iman ko liqubulil iman, ya zamanto ta bushe, ta ƙeƙashe, ba ta karɓar imani. Shi ya sanya da yawan Bani Isra'ila za ga kafirai ne. Kamun ka samu bai hude ɗaya yau ya musulunta a duniya, dogon aiki ne, saboda zukatan sun riga sun bushe. Amma Kiristoci ga sunan kullum musulunta suke. Sai a je wa'azi garin Kiristoci, gaba ɗayan garin sai su musulunta. Wannan yana faruwa a wurare da dama. Amma ba Yahude ya musulunta wani aiki ne, saboda mai Allah ya riga ya la'ance su, ya sanya zukatan sun zama busassu. Allah shirya da mu. Bayan wannan, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce da zukatansu suka zama busassu, ba sa karɓar imani, sai kuma wata musiba ta sake a faɗa musu. Yuharrifuna kalima, sai suka dinga juya kalmomi, alladhi fit tawrati, wanda suke cikin at-taura, min na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa gairihi, na abin da ya shafi sufofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da waɗansu, amma wadihi allati wada'aha Allahu alaiha, sai suka dinga jujjuya kalmomin Allah daga wurin da Allah ta'ala ya aje ta. Ai yubaddilunahu, suna canza ta. Idan Allah ya ce kaza, sai su cire, sai su canza. Duk suka juya littafin Allah gabaki ɗaya. Ka duba yadda suka lalata attaura, yadda suka mai da attaura, suka juya ta, suka cancanza ta. Yanzu a halin da ake ciki yanzu a duniyan nan, abin da ya rage na attaura baya da yawa wanda yake na gaskiya din shine Old Testament. Abin da ke cikin shi na gaskiya baya da yawa, mafi yawanci duk sun juya sun cancanza shi. To wanda yana daga cikin musibar da ta fada musu lokacin da suka warware alkawarin Allah ta'ala. Allah ya la'ance su, Allah ta'ala ya sanya zukatan suka zama busassu, sai suka dinga jujjuya ainihin kalmomin Ubangiji. Allah ya ce wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi, suka yi watsi da da yawa daga cikin abubuwan da aka umarce su da yin sa na ibada, fit Taurata, a cikin littafin at-Taura, min ittiba'i Muhammadin, nabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tazalu, Allah ta'ala ya ce ya kai annabi ko ya kai mai sauraron Alkur'ani, saboda wannan musiba da ta fada ma Yahudu Bani Isra'il, wala tazalu, ba za ka gushe ba, taddali wa ala kha'inatin minhum, za ka dinga ganin su suna masu yin yaudara, suna masu yin a'inci a cikin dukkan al'amuransu. Allah ya ce illa qalilan minhum, sai 'yan kaɗan ne za ka samu ba su da irin wannan ɗabi'a ta ha'inci, mimman aslama, daga cikin wanda suka zama musulmai kenan, ka Ibn Salamin wa ashabi, kama Abdullahi dan Salam da kuma ainihin mutanensa. Shi ya sanya za ka samu cewa su ainihin Yahuda ɗin nan Duk lokacin da aka yi alkawari da sai sun warware shi saboda ha'incin da ke tattare da su. Allah ta'ala ya faɗa mana wannan a cikin Alkur'ani a can wani wuri a cikin Suratul Baqara, mun muto shi a baya. Allah ya ce a kullama ahadu ahadan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minuna. Duk lokacin da aka yi alkawari da su sai su maida shi a baya, sai su warware shi, su kiyanin cika saboda ha'inci. Tun wancan lokacin har yau haka Yahudawa suke. Ka je ya karanta labari ko tarihi ko kissa ta gwagwarmayar su da Falasɗinawa a wannan zamanin, ka ga alkawari nawa aka yi da su ba su cika ba, sai su warware. Da an yi alkawari da su, da an yarjejeniya, za su je sanya hannu, amma sai su warware ta stada. To wannan tun can zamanin da, tun zamanin Annabi Musa haka Yahudawa suke har kawa yau, saboda abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya musu na la'anta da korewa da fushi da su da yi. Wannan kuma ya isa ya zama mu'jiza ga Alkur'ani mai girma. Ga shi yadda Allah ya siffanta su kuma a haka din suke. Idan suna son su karyata Alkur'ani, ai da sai su canza su yi abin da ba haka din ba don a ce Alkur'ani ya yi karya, amma kuma sun kasa canza din, a haka din suke da waɗannan munanan ɗabi'u wanda ainihin suke da su. Allah ta'ala ya ce fa'fu anhum, ya kai annabin Allah, ka yi afuwa ga su ainihin Yahudawa, wasfaha, ka kau da kai, inna Allaha yuhibbul muhsinin, lalle shi Allah ya kasance yana son mutane wanda suke masu kyautatawa. Sai Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya kau da kai daga irin waɗannan ɗabi'u nasu da na ha'inci, na kaza na kaza. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ainihin kau da kai, ya ƙyale su har zuwa wani lokaci kafin ya ba su notice ce to kowa kuma ya kama gabansa. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ainihin Madina, akwai Yahudawa lokacin a cikin Madina, suka yi ta abubuwan su, manzan Allah yana kawo da kai, har dai ƙarshe al'amari ya zo ya muni. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bayan sun warware wata yarjejeniya da aka yi da su, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama umarce su da su tashi daga cikin garin Madina, sai suka tashi daga cikin ainihin garin Madina. To kun ga a cikin waɗannan ayoyin guda biyu, Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin alkawarin da ya da Bani Isra'ila, ya kuma gaya mana sun warware alkawarin, ya kuma gaya mana abin da ya biyo bayan warware alkawarin. Wani saƙo mu musulmai za mu ɗauka daga nan? Ashe saƙon da za mu ɗauka shine kenan mu ma idan muka warware alkawarin da muka yi da Allah, me zai same mu? Wannan abin da ya samu Bani Isra'ila. Da haka mu sai mu ƙara riƙe alkawarin da muka yi na za mu saurari abin da Allah ya ce da abin da manzan Allah ya ce, kuma za mu yi ɗa'a. To sai mu riƙe wannan da kyau don kada mu fada halin da Bani Isra'ila suka fada. Allah ya shirya da mu. To bayan da Allah ta'ala ya faɗi na Bani Isra'ila, ga kuma alkawarin Kiristoci nan, su ma za mu gani an yi alkawari da su, sun cika ko ba su cika ba. Me Allah ta'ala ya ce? Wa minan lazina qalu inna nasara.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة فسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Na'am. Ubangiji ta'ala ya ce wa minan ladina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu hazzan mimma dhukiru bihi fa agrayna bainahum al-adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah wa sawfa yunabbi'uhumullahu bima kanu yasna'un. Allah ta'ala ya ce wa minal ladina qalu inna nasara, haka nan daga waɗannan waɗanda suka ce mu ne masu taimako, inna nasara, mu ne masu taimako. Wannan suna na nasara sun same shi ne lokacin da Annabi Isa ya yi kuwa ya ce man ansari ilallah, wane ne zai taimaka mani wajen isar da saƙon Allah? Ƙalal hawariyuna nahanu ansarullah. Sai hawariyawa suka ce nahanu mu ansarullah, mu ne masu taimakon addinin Allah, mu za mu taimaka maka. Su ne waɗannan ashab na Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Sai suka zamanto masu taimakon Annabi Isa. To tun daga wannan lokacin sai ake ce musu Ansarullah. To shine a nan Allah ta'ala ce wa minal ladina, daga kuma waɗannan waɗanda suka ce inna nasara, mu ne masu taimako na addinin Allah, su ne Kiristoci kenan. Allah ce akhadna mithaqahum, su ma mun yi alkawari da su kamar yadda muka yi alkawari da Bani Isra'ila. Mun gane, su ma Kiristoci sun yi alkawari da ainihin Allah subhanahu wata'ala na za su bi shi, za su bi imani da ainihin annabawan da suka zo a baya, musamman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun yi, za su kaɗaita Allah, za su yi imani da annabawa, za a tsayar da sallah, irin alkawarin da aka yi da waɗancan mutane Bani Isra'ila, su ma an yi alkawari da su. To su ma da aka yi alkawarin da su, Allah ya ce fa nasu hazzan mimma dhukiru bihi, sai suka yi watsi da mafi yawa abubuwan da aka ba su umarni na wannan alkawarin, sai suka yi watsi da shi, ma'ana ba su cika ba. To su me ya faru da su ba su cika alkawarin ba? Fa'agraina bainahumul adawata wal bagda'a ila yawmil qiyamati. Allah ya ce fa'agraina, sai muka hura wutar adawa a tsakaninsu, da gaba da ƙiyayya a tsakaninsu. Allah ya ce kuma wannan zai ta tafiya ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Wannan ya sanya za ka ga cewa ɗariƙun Kiristoci suna tsananin gaba da ƙiyayya a tsakaninsu. In ka karanta tarihin Kiristiyaniti haka za ka same su. Tsakanin 'yan Roman Catholic da 'yan Protestant za ka ga ba a shiri, ba a ga maciji. Tsakanin wannan ɗariƙar da wancan ba a shiri, ba a ga maciji. Baƙar adawa da gaba ake. Abin da ya sanya yanzu kake ganin kamar kansu haɗe, yanzu suna da wani common enemy ne, shine Musulunci da Musulmai. To wannan sai ya sanya suka ce a haɗa kai a yaƙi wancan common enemy, in an gama da shi sai a dawa faɗan cikin gida. To wannan ya sanya sai suka aje makaman adawa da gabar da ke tsakaninsu. Yanzu suna faɗa da wanda suke kallon shi abokin gabansu ne. In sun gama da shi, to kuma za su koma wannan muguwar adawar da ke tsakaninsu. Mun gane? Sannan a waɗansu wuraren, wannan a Najeriya kenan, a waɗansu wurare kuma za a ga suna nan kan wannan adawar da ke yi a tsakaninsu, ba sa son junansu. Amma mu a nan Najeriya, wannan kaji abin da ya haɗa su. Sai suna haɗuwa don me? Don suna kallon cewa duk yadda Kirista yake ƙiyayya da Kirista, to ƙiyayya shi da Musulmi ta fi tsanani. Sai suka haɗu, sai suna faɗa da Musulunci. Allah ta'ala ya ce wa saufa yunabbi'uhumullahu bima kanu yasna'un fil akhirati. Da sannu Allah mai girma da ɗaukaka zai ba su labari a ranar alkiyama bima kanu yasna'una, na abin da suka aikata na warware alkawari, na warware alkawari. To kaga su kuma Nasara da suka kafirce ko suka warware alkawarin da aka yi da Allah ta'ala, me ya faru? Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya jefa adawa da gaba a tsakaninsu. Kenan idan mu ma Musulmi a yau muka warware alkawarin da muka yi da Allah, me zai faru? Sai a jefo gaba da ƙiyayya a tsakaninmu, sai ga musulmi yana ƙin musulmi. Ya muke yanzu? Allah sauƙi. Musulmi baya son musulmi. Wancan yana fada da wannan, wannan ƙungiya tana fada da wancan. An ƙi a dawo a ɗauki abin da Allah ta'ala ya ce a riƙe a aiki da shi, a riƙe Alƙur'ani, a riƙe sunna, abu magabata, shikenan sai kai ya haɗu. An ƙiya. To idan mu ma ba mu dawo mun riƙe alƙawarin da muka yi da Allah katakan ba, to haka ma za mu yi tafiya ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar alkiyama. Allah ya sauke. Mu nan wuraren da sauƙi, amma an kaje waɗansu ƙasashen, yanzu kaje Syria, irin bala'in da ake tsakanin musulmai da musulmai, abin ya yi muni ƙwarai da gaske, ya yi muni. Duk kowa yana da awar shi musulmi ne, amma wannan zai je masallacin wannan ya sa mutane su mutu, wannan kuma ya tafi masallacin waɗancan shi ma ya sa mutane su mutu.
Kaga adawar ta yi adawa. To Allah ta'ala ya ba mu ikon koma gaban alkawarin da muka yi da Allah. Alkawarin ne shine za mu bi shi, za mu bi abin da ya ce, za mu bi abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ma'ana za mu yi riko da shari'ar Ubangiji ta'ala. To idan mun yi wannan, mun cika alkawarin da muka yi da Allah. Don haka kowannenmu ya bi Allah sau da ƙafa, ya bi dokokin Allah, ya bi shari'o'in Allah, to shine ya riƙe wannan alkawarin. A matsayinmu na al'umma, mu riƙe wannan tsari na Allah, shari'ar Allah a bayan ƙasa, mu ɗabbaƙa ta, mu aiki da ita. To mun riƙe alkawarin da muka yi da Allah ta'ala kenan. Amma idan ba mu yi ba, to kuma abin mu ma kenan mun zama kamar Yahudu ko Nasara. Shi ya sanya Allah ta'ala ya ambata mana wannan alƙawura da ya yi da su da kuma abin da ya biyo baya don mu mu kauce mai yin koyi da su ɗin. Wa ba da an zakara alfariƙain min ahlil kitabi wa naqdihima mithaqahuma wa ma asabahuma fi dhalika min aljaza'i sayyi'i da'ahuma ila alislam. Bayan da Allah ta'ala ya ambata mana waɗannan ɓangarori guda biyu na Yahudu da na Nasara, da irin alkawarin da aka yi da su, da yadda suka warware wannan alkawarin, da abin da ya same su bayan sun warware na mummunan sakamako. To kuma da ahumullah, yanzu Allah ta'ala zai kiraye su ilal islam, zuwa ga addinin musulunci. Allah ta'ala zai kirawo su cewa ku shigo addinin musulunci. Me Allah ta'ala ya ce? Faƙala, sai Allah ya ce:
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب، مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce: ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna minal kitabi wa yafu an kathir. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ya ahlal kitab, Allah ya ce ya kuma abota littafi, al-yahudu wan nasara, yahudu da nasara kenan. Qad ja'akum rasuluna, tabbas haƙiƙa manzanmu ya zo muku. Shine wa? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna, yana bayyana muku da yawa daga cikin abubuwan da ku kuke ɓoyewa minal kitabi, na abin da ya zo a cikin littafinku. Domin sun dinga ɓoye abubuwa, to shi manzan Allah da ya zo sai dinga bayyana su. Shine littafinsu a Taura da kuma Injila. Kamar mi? Ka ayatin rajami, kamar ayar rajamu. Yahuda sun ɓoye ta, sun ɓoye ta, sun ƙi yin aiki da ita, suka ma ɓoye ta. Don me? Don kada in an kawo mazinata a cikinsa a yi masa rajamu. Har ma ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana an samu wani Bayahude da Bayahudiya sun yi zina. Sai aka ce a tafi kotun Annabi Muhammadu ya yi hukunci. Sun ɗauka a Alƙur'ani ba rajamu ake yi ba, don a Taura rajamu ake yi. To sai suka ce a tafi kotun Annabi Muhammad ya je shi, muna tunanin a hukuncinsa ba rajamu za a yi ba. To da suka zo kotun Annabi Muhammad sallallahu alaihi sai manzo Allah ce a to ai ku Yahudawa ne, da aka zabi muku hukunci da abin da littafin ku ya ce. Mi Attaura ta ce in an kawo mazinata? Sai suka yi shiru. Mi Attaura ta ce? Sai suka yi shiru. Shi kenan sai suka ce ai Attaura mace ai rajamu ba. To akwai Abdullahi dan Salam yana wurin, sai ya ce a su zo da Attaura din. Aka je aka kinkimo Attaura aka zo da ita. Sai manzo Allah ce to karanta. Sai suka dinga karantuwa tiryan tiryan, suna ta karantuwa, suna ta karantuwa. Shi alaramman da ke karatun da ya zo daidai kan ayar rajamu sai ya tsallake ta, sai ya karanta gabanta. To Abdullahi dan Salam yana nan wurin, da ba Yahudi ne amma ya musulunta. Yana tsallakewa sai ce a Gyara dai alaran ba. To ya dawo ya karanta da ita. Sai manzo Allah ce to kun ji abin da Attaura ta ce a yi ma wanda ya yi zina, da haka mu ma haka aka ce a yi musu, na haka a je a jefe su. Saboda sun taɓa yin aure, sai aka tafi aka jefe su. To kaga sun ɓoye, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Shi yasa Allah ta'ala a ce ya kuma abota littafi, haƙiƙa ma'aiki Annabi Muhammad ya zo muku, shi bai ɓoye addini. Yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna, yana bayyana muku da yawan abubuwan da kuka ɓoye. Sun ɓoye rajamu wasu fatihi sallallahu alaihi wasallama, sun ɓoye siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda suka zo cikin littafansu. Dan Attaura cike take da siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ana gaya ma Yahudawa cewa bayan Annabi Musa Allah zai aiko wani annabi, shine annabin ƙarshe, ku yi imani da shi, ku bi shi, ga siffar shi, ga siffar shi, ga siffar shi. Aka dinga bayyana siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa sai suka sa ran wannan annabin zai zama ba Yahudi. Da annabin ƙarshen ya zo, Allah cikin ikon shi sai ya fito daga gidan Larabawa, gidan Annabi Ismail. To sai hassada ta kama su, ya annabin ƙarshe bai fito a cikinsu ba. To da haka duk waɗansu siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai suna ɓoye su don kar a gane shi ne. Mun gane? Kaga shi ma wannan sun ɓoye. Haka littafin Injila cike yake da siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A shi Annabi Isa ma ya fito ɓaro-ɓaro ya yi bishara da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ba haka ba? A cikin suratul Safi, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-taurati wal injil. Sai ya ce mi wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kaga shi ya kama suna ba, ce ina muku bishara da wani annabi wanda zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Kun ga wannan ayar tana nan a cikin Injila, a cikin Bible, wannan Gospel of Barnabas. Duk da su Kiristoci ma yanzu ba su yarda da shi ba, sun ɓoye shi, dama ɓoyewa suke, sun ce wa musulmai suka yi shi. Yadda ka ji wannan ayar haka take a cikin wannan Bible ɗin. Amma kamar yadda na ce maka, Kiristoci yanzu sun yi rejecting ɗin gospel ɗin, sun ce ba su yarda da shi ba, wai musulmai ne suka rubuta. So kaga Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi bushara da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai suna ɓoyewa. To shine Allah ta'ala yake cewa ya ku ahlul kitabi, hakika manzona ya zo, wannan manzon zai bayyana abubuwan da ku kuke ɓoyewa. Wa yafu an kathir min dhalika fala yubayyinuhu, da yawan su kuma zai yi afuwa, ba zai bayyana ba. Idh lam yakun fihi maslaha, dan babu wata maslaha wadda za ta sanya a bayyana din. Mun gane? Allah ce qad ja'akum minallahi nurun, ya ku Ahlul kitabi, lalle haƙiƙa ya zo muku daga wajen Allah nurun, wani irin haske. Wa huwa annabi sallallahu alaihi wasallama, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine nur a wannan ayar. Wa kitabun mubin, sannan kuma haƙiƙa ya zo muku wani littafi mubinin, wanda yake mai bayani, mabayyanin littafi, shine mai Alƙur'ani mai girma. To Allah ta'ala yake ce ma ainihin Yahuda haka. To shi wannan Alƙur'anin mai aikinsa? Ya hadi bihi.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Na'am, Allah ya ce ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, Allah mai girma da ɗaukaka yana shirya suwa bihi da shi. To wannan lamirin gawa yake koma?
Kun ga can baya mai Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Muka ce nur annabi sallallahu alaihi wasallama, kitabun mubin kuma alqur'ani. Sai aka ce ya hadi bihi, yana shiryawa da shi. To shiwa shi alqur'anin ko shi manzan Allah din? Na'am, me kace? To waya akirul mazkur din shi da alkitab. Malamai sun yi saɓani, waɗansu suka ce ya hadi bihi ai annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗansu kuma suka ce alkitab din ake nufi. Mun gane, yana shirya suwa da shi annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma yana shiryawa da shi alƙur'ani. Mun gane, ya hadi bihi Allah, Allah yana shirya suwa da annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma da littafin alƙur'ani. Me ya gina shirya suwa? Mine ne? Manitta ba ridwanahu, duk wanda ya bi ridwanahu yardarsa, bi an amana shine ya imani. Mun gane ridwanuhu ay ridahu, duk wanda ya bi yardan littafin, abin da littafin ya yarda da shi ya bi. In kuma mun ɗauka annabin ne ya bi abin da annabi ya yarda da shi. Mun gane, yana shirye suwa da shi zuwa ina? Subulas salam, zuwa ga tafarki na aminci, ay tariqus salama, tafarki ko hanya ta aminci. Me tafarkin aminci? Kila assalam huwa Allahu azza wa jalla wa sabilahu dinahu. Waɗanda suka ce subulus salami ai assalam ɗin ai sunan Allah ne, subul kuma hanya, kenan yana shirya suwa zuwa ga tafarki na Allah. Shine mi abin da Allah kawai sabil na Allah shine dinahu, addinin sa alladhi shara'ahu li ibadi, wanda ya shar'anta wa bayansa su bi, wa ba'atha bihi rusuli, ya turo manzanni a kansa. Wakila assalamu huwa salamatu. Waɗansu kuma suka ce assalam a nan shine assalamatu, kenan sai zaman to dariqus salama, yana shirya suwa da shi zuwa ga tafarki na aminci, tafarki wanda yake kuɓutar da mutum daga ainihin azaba zuwa ga samun aminci. Bi ma'ana wahid, amma dai duka ma'anar guda ɗaya ce. Mun gane? Wa yukhrijuhum minaz zulumati ila nuri, sannan kuma yana fitarwa da shi alqur'ani ko da shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana fitar da mutane minaz zulumati, daga dufai na kafirci da duhu na saban Allah da duhu na bid'a da makamantansu. Duk alqur'ani ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana fitar da mutane daga wannan dufai din ilan nuri, zuwa ga haske na imani, bi iznihi, da nufin Allah ta'ala, da izinin Allah, da izinin Allah. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, yana shirye suwa zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe, dinin Islam, shine ainihin addinin musulunci, huwa islam, shine addinin musulunci. To kaga wannan shine kiran da Allah mai girma da ɗaukaka ya yi ma ainihin Ahlul kitabi, cewa su zo ga manzon Allah ya zo, shine annabin ƙarshe wanda Annabi Musa ya ba da labarinsa, annabi Isa ma ya ce zai zo. To yanzu da ya zo, me ya kamata su yi? Ba su yi imani ba? Sai suka ƙi yin imani. Da haka su Yahudawa duk annabin da ka san Allah ya aiko, to sun yadda da wannan annabin kuma sun yi imani da shi, banda annabawa biyu. Ba su yadda da annabi Isa ba, ba kuma su yadda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Su kuma Kiristoci, Nasara kenan, duk annabin da ka san Allah ya aiko sun yi imani da shi, banda annabi ɗaya, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma su Kiristoci sun yadda da annabi Isa, sun yadda da Annabi Musa. Kuma kun san shi annabi Isa littafinsa ba rubutacce ba ne ba, ita Injila ba a rubuce take ba, karantawa kawai yake. So babu Injila wadda aka rubuta. Shi ya sanya lokacin da annabi Isa Allah ya sama da shi, sai ya zamanto babu Injila wadda aka rubuta, ya zamanto kawai dama ita har da ta aka yi. So lokacin da waɗanda suka haddace yawanci suka rasu, to lokacin ne daga baya aka samu wani mutum St. Paul Shine ya zo yake cewa ya rubuta Injila, shi sa suke ce mata sabon alkawari. Shi wancan Attaura ita ce tsohon alkawari ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ita suke ce ma wannan Old Testament. Wannan shi kuma sabon alkawari, shi kuma St. Paul ne da ya zo ya rubuta. Shi yasa za ga ana rubuta Gospel of wane according to St. Paul ko wani abu kamar haka nan. Amma shi wancan, ita wancan Old Testament, za ka samu littafai huɗu ne cikinta. Za ka samu yawanci ba ta da ɓanna da yawa ciki, saboda me? Ita akwai ɗan ƙamshi-ƙamshin gaskiya a cikinta. Mun gane? Duk da wannan abubuwan da gaya muku, akwai abubuwan da sun kasa ɓoye su, kamar wannan aya wadda muka karanta cikin Suratul Saffi, wanda Annabi Isa yake bushara da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tana nan rubuce a cikin Injila har yau, ba su goge ta ba. Sai dai wannan ayar ta sanya gabaki ɗaya ma sun yi rejecting gospel ɗin, shine Gospel of Barnabas. Sun ce ma ba nasu ba ne ba. Don haka yanzu Kiristoci ba su imani da shi ba, amma ayar tana ciki. Shi kuma Barnabas yana daga cikin almajiran Annabi Isa, shi ya sanya injilar shi ya zamanto tana kusa-kusa da abin da yake tabbatacce a cikin injila ɗin ta ainihi ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Suka amma duk da wannan sun ɓoye wannan, sun cire wannan, wannan sun ce ba su yadda ba, amma har yanzu a cikin Bible akwai siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda sun kasa cire su, ba su goge su ba har yanzu. Da tsohuwar da sabon alkawari din duka suna nan ciki. Shi sa ka samu wata risala wadda Malam Ahmad Deedat ya rubuta, ya sa mata suna Muhammad in the Bible. So ka samu wannan risalar, ya kawo, ya kotun ayoyi da yawa na cikin Bible wanda suke tabbatar da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma shine annabin ƙarshe, kuma ake kira zuwa ga Kiristoci su imani da shi. Shi ya sanya kake ganin Kiristoci waɗansu suna musulunta, saboda duk wanda aka zo aka yi masa bayani na gaskiya ya ji, to wallahi za ga ya musulunta. Ko ami ne a cikin addinin, inda ya dan san abin da yake kuma Allah ya nufe shi da shari'a, da ka karanta masa Alkur'ani zai ga to ai wannan me bambanci da abin da abin da ke cikin abin gadin su. Mun je wani ƙauye wa'azi nan cikin Bakori Local Government, naman sunan ƙauye. Ana wa'azi, ana wa'azi. Mun je da masu comparative, za su karanto Bible sai su karanto Alkur'ani. Wata mata daga cikin gida lasifika ke kai mata wa'azin, wala sai da ta musulunta. Da muka ce ya aka yi, su ce to ai ita abin da ta ji ana wa'azin nan ta gama duk ɗaya ne da Bible ɗin. Abin da ake faɗa akwai shi a cikin Bible ɗinsu, abin da muke faɗa ya yi daidai da abin da ya zo a cikin Bible. Wannan sai ya ta musulunta. To kuma Allah cikin ikonsa, dama mijinta ya fara musulunta. Da ya musulunta sai aka raba aure, saboda ta ce ita ba za ta auri musulmi ba. Shi kuma ya ce addininsa na musulunci ya ba shi dama ya zauna da ita na kirista, da haka ta zo ta ci gaba da zama da shi. Sai ta kiya. Ya fi shekara ɗaya da musulunta, ita tana zaune bata musulunta ba, sai wannan ranar da aka je aka yi wa'azi, Allah ta'ala cikin dare ya taimake ta musulunta. Da asuba, kafin dai da asuba an daidaita har an shirya za a maida musu aurensu. Muka ce to mu dai mun yi gaba, amma a maida. Daga baya sun bugo mana waya suka ce an maida musu aurensu. So kaga shi ita gaskiya guda ɗaya ce. Inda za ka zo ka faɗi gaskiya, to in Allah ya nufi mutum da shari'a, sai ga Allah ta'ala ya haskaka mashi, sai ga ya zo ya karɓi gaskiya ɗin ya musulunta. Allah ya shirya da mu. Da haka Alƙur'ani gaskiya ne. Manzon Allah ya zo ya bayyana da abubuwa da dama wanda Kiristoci suka ɓoye a cikin littafinsu da kuma wanda Yahuda suka ɓoye a cikin littafinsu, sai manzon Allah ya zo ya ɓoye, ya bayyanar da su. Waɗansu kuma bai bayyanar ba saboda babu maslaha na a bayyanar ɗin. To bayan da Allah ta'ala ya ambaci wannan kira zuwa ga Yahudawa da Nasara, to kuma Allah ta'ala zai ambaci irin kafircin su Yahudawa da kuma irin kafircin Kiristoci, don kafircinsu ya bambanta, ko ne da irin nau'in kafircinsa. To sai Allah ya fara da nawa? Da na Kiristoci. Mai Allah ya ce?
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات
Allah ta'ala ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masiha ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'an. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Tabbas haƙiƙa sun kafirta. Alladhina qalu, waɗannan wanda suka ce inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Waɗannan wanda suka ce ai Allah ba wani ne Allah face Isa ɗan Maryam. Su sun ce ai Isa, Annabi Isa shine Allah. Mun gane? Haisu ja'aluhu ilahan, lokacin da suka mayar da Annabi Isa ya zama Allah. Wa hum al-yaqubiyya firqun minan nasara. Malam Abubakar Gumi ya ce waɗanda suke da wannan aƙidar a Kiristoci su ne 'yan Yaqubiyya, 'yan Jacobites, a cikin firka ne a cikin nasara, a cikin Kiristoci. Mun gane? To amma zahirin magana ba 'yan Yaƙubiya ba, duk Kirista yana da wannan aƙidar. Kawai ɗan bambancin ɗaya shine waɗansu sun ce shi ne Allahn shi kaɗai. Kaga sun kora Allah, sun kora Maryam, sai suka ce shi shi ne Allah. To waɗansu kuma sai suka ce a'a, shi ɗan Allah ne. Sai suka mai da Allah ya zama biyu, Allah Allah da kuma Allah ɗa. Kaga su ma suka ce shi sun ce Allah ne kenan. Waɗansu kuma sai suka sanya Allah ya zama uku, yan Trinity kenan. Suka ce Isa Allah ne, Maryam ma Allah ce, sannan kuma akwai Allah Allah. Kaga dai har yanzu Annabi Isa yana matsayin mi? Yana matsayin Allah kenan. Suna haka duk Kirista yana da wannan aƙidar cewa Annabi Isa Allah ne. Sai dai mi wani Kiristan yana kallon shi kaɗai ne Allah, wani kuma yana kallon da shi da Allah su biyu ne Allah, wani kuma yana kallon su uku ne ma, da shi da Isa da Maryam da kuma Allah subhanahu wata'ala. Kowanne dai kafirci ne. Da haka Allah ya ce Kiristoci suna cewa Isa ɗan Allah ne, shine nau'in kafircinsu. Domin Allah bai da ɗa, kuma Allah bai da mata, Allah kuma bai da kishiya. Domin lokacin da ka ce Isa Allah ne ko ka ce Isa ɗan Allah ne, to wanda ya ce Isa ɗan Allah ne, kaga ba implication yana cewa Allah yana da mata kuma yana da ɗa, saboda ba a samun ɗa sai da mata. To wannan duka kafirci ne. Shi ya sanya Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Tabbas haƙiƙa sun kafirta waɗannan wanda suka ce Annabi Isa ɗan Maryam shine Allah. Su ne suwa? Su ne Kiristoci. Da Kirista yana da wannan aƙidar. Qul lahum, to sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka ce musu, faman yamliku minallahi shay'an, wa ke da iko akan Allah an yadfa'a minallahi, ya kare wani abu na azaba daga wajen Allah, in arada an yuhlikal masiha ibn Maryam. Idan Allah ya nufin halakar da Annabi Isa, wa yake da ikon ya hana Allah ta'ala ya halakar da shi? Akwai mai wannan ikon? Ba mai wannan ikon. Wa ummuhu, ko kuma har da mahaifiyarsa, ba su kaɗai ba, wa man fil ardi jami'an, da ba duk wanda yake a bayan ƙasa gabaki ɗaya. In Allah ya nufin ta da duniya, akwai wanda zai hana? Babu wanda zai hana. Ashe tunda Annabi Isa in Allah ya nufin ya halakar da shi bai iya hanawa, tunda mahaifiyar Annabi Isa ba ta iya hanawa, tunda a duniya gaba ɗaya ba mai ikon ya hana Allah ya halakar da duniya, kenan Allah shi kaɗai ne Allah. Idan kau da Annabi Isa Allah ne, to ai ba zai bari ba Allah ta'ala ya halakar da shi. Kun gane abin da Allah ta inda Allah ya musu raddi? Eh, sun ce Isa dan Allah ne. Sai Allah ce to shikenan, idan da Isa dan Allah, idan da Isa Allah ne, to yana da iko in Allah ya nufin ya halakar da shi ko ya halakar da mahaifiyarsa ya hana? Bai da wannan ikon. Ba su kaɗai ba, in Allah ya nufin ya halakar da duniya ga baki ɗaya, akwai mai ikon ya hana? Ba mai wannan ikon. Ashe Allah ta'ala shi kaɗai ne Allah kenan. Shi yasa sai Allah ya ce to walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai wal ard da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, nawaye na Allah ta'ala ne. Idan Allah ya ga dama zai na aita da duniya.
Shikenan kuma wa zai hana? Ba wanda zai hana. Allah ta'ala shi ke da mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai wa ma bai nahuma da abin da ke tsakaninsu. Ya khluqu ma ya sha'u, yana halittar abin da ya so a kuma lokacin da ya so. Mun gane? Ya khluqu ma ya sha. To ba wai wannan ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah akan komai qadirin mai iko ne. Wa minhu, daga cikin abin da Allah yake da iko da shi akwai ihlaku Isa wa ummuhu, halakar da Annabi Isa da mahaifiyarsa, mimma yadullu ala nafi ilahiyyati, wanda wannan yake nuna cewa Annabi Isa ba Allah ba ne ba. Mun gane? To in banda shirman Kiristoci, su fa cewa suke an yi crossing ɗin Annabi Isa, an gicciye shi. Duk da wannan suna da tawilin da suke, suna cewa Annabi Isa ya bari an gicciye shi ne a zubar da jininsa don wannan jinin nasu da ya zuba ya zama a menene ceto ga laifuffukan da mutane suke aikatawa. Mun gane? Shi ya sanya. To shi ya sanya ko ita kissar cewa an gicciye Annabi Isa za mu gani nan gaba ƙarya ne. Alƙur'ani zai ƙaryata, kuma Bible dama bai taɓa ba da wannan labarin ba cewa an gicciye Annabi Isa, bai taɓa ba da wannan labarin ba. Da aka ga cewa an gicciye shi an zubar da jininsa don ya ceci mutane, wannan tatsin da ya ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Allah ya shirya da mu. Da haka Allah mai girma da ɗauka shi kaɗai ne Ubangiji wanda ya cancanci abota masa. Annabi Isa ba Allah ba ne ba, kuma ba ɗan Allah ba ne ba, shi kuma ba Allah ne cikin alloli guda uku ba. To wannan shine kafircin Kiristoci, mai da Annabi Isa ya zama Allah. To su kuma Yahudawa menene kafircinsu? Sai Allah ya ce mi waqalatil yahudu.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه، قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaqa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha' walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi al-masir. Allah ta'ala ya ce wa qalatil yahudu wan nasara, yahudu da nasara suka ce nahanu mu abna'ullahi aika abna'ihi fil qurbi wal manzila wa huwa ka abina fil rahmati wash shafaqa kama yazunnuna. Yahudu da nasara suka ce nahnu abna'ullahi, mu kamar 'ya'yan Allah muke. Mun gane me yasa ya aka ce mu kamar 'ya'yan Allah muke, ba a ce mu 'ya'yan Allah ba ne ba, domin da Yahudu da Nasara ba mai wannan aƙidar. Kiristoci a aƙidar su Annabi Isa shi kaɗai ne ɗan Allah, ko ba haka ba? Sauran mutane fa ba 'ya'yan Allah ba ne ba. Yahudu a aƙidar su Uzairu ne kawai suke kallon ɗan Allah, amma sauran mutane fa duk ba 'ya'yan Allah ba ne. Da haka idan suka ce nahnu abna'ullahi ba suna nufin 'ya'ya ba, saboda me? A aƙidar su ba sa kallon kowa ɗan Allah ne, sai dai waɗannan bayi na Allah guda biyu su suke cirewa a matsayin Allah. Shi ya sanya malaman tafsiri suka ce nan da Allah ta'ala ya ce nahnu abna'ullahi, ma'anarsa aika abna'ihi, mu kamar 'ya'yan Allah muke, fil qurbi, saboda wajen kusancin mu da Allah, wal manzila, da kuma matsayin mu a wajen Allah, huwa ka abna'i ka ab wa huwa ka abina fil rahama, mu kuma Kamar shi kuma Allah kamar mahaifi yake a gare mu wajen tausayi da rahama gare mu. Wa ahibba'uhu, kuma mu masoyan Allah ne, Allah yana son mu. Mun gane? Wannan ba wai haɗuwa suke su Yahudu da Nasara suka faɗi wannan a lokaci guda ba. A aƙidar Yahudawa suna faɗar wannan, Nasara su ma suna faɗar wannan. To sai Allah ta'ala ce wa qalatil yahudu, Yahuda suna cewa wan nasara da Nasara, nahnu abna'illahi, mu kamar 'ya'yan Allah muke, wa ahibba'uhu, mu masoyan Allah ne, Allah yana son mu. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce khawwafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qauman min al-yahudi al-iqab. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana da waɗansu Yahudawa, sai ya tsoratar da su cewa in fa ba su yi imani ba, Allah zai musu azaba gobe kiyama. Faƙalu la nakhafu, sai Yahudawa ne suka ce ai ba ma tsoron azabar Allah, saboda mi? Fa inna abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ai 'ya'yan Allah ne, kamar 'ya'yan Allah muke, kuma kamar masoyan Allah, mu masoyan Allah ne. Ya za Allah ya ma ɗansa azaba? Ya za Allah ya ma wanda yake so azaba? Mun gane? To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar, wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullah wa ahibba'uhu. To sai aka ce qul, ya kai annabi ka ce musu, falima yu'adhibukum bi dhunubikum. To idan ku 'ya'yan Allah ne, idan ku masoyan Allah ne, me ya sanya Allah yake muku azaba in kun yi zunubi? Mahaifi zai ma ɗansa azaba? Ba zai masa azaba ba. Me yasa Allah yake muku azaba? Ai Allah ta'ala ya ɗanɗana ma Yahudawa azaba kala-kala, ko ba haka ba? Saboda zunuban da suka dinga aikatawa. An mayar da su birai ma, akwai lokacin da Allah ta'ala ya sa aka maida su birai, an mayar da su aladu. Kaga wannan duk azaba ce ai. To me yasa Allah yake musu azaba inda su ƴaƴansa ne? Allah ya ce bal antum basharun mimman khalaqa, mimman khalaqa. Ku fa ba ƴaƴan Allah ba ne ba, ba waɗansu kaza ba ne ba, waɗansu kaza ba ne ba, ku ba komai ba ne face me? Basharun, mutane ne, mimman khalaqa, daga cikin abin da Allah ta'ala ya halitta. Mun gane? Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Da haka in kun yi zunubi, in Allah ya so sai ya ma wani gafara, wani kuma sai ya masa azaba. Ba ku dan kuna 'ya'yan Allah ba ne ba, ba ku dan kuna masoyan Allah ba ne ba. A duk wanda ma ya zunubi, in Allah ya so sai ya masa gafara, in Allah ya so kuma sai ya masa azaba. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Allah ya sake maimaitawa ya ce ku sani fa, walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai na Allah ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, wa ilaihil masir, kuma gare shi ne makomar ku take. Duk wanda ya mutu ina za a maida shi? Ga Allah subhanahu wata'ala za a mayar da shi. Ga Allah ta'ala za a mayar da shi. Allah ya sa mu cika da imani. To karanta aya ta ƙarshe sai mu tsaya.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ونذير، فقد جاءكم بشير ونذير، والله على كل شيء قدير.
Na'am. Allah maɗaukin sarki ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. Bayan da Allah ta'ala ya faɗa mana irin kafircin Yahudawa da irin na Kiristoci, to kuma sai ya sake maimaita kira zuwa gare su cewa har yanzu fa ƙofa buɗe take, ku shigo addinin Musulunci, addinin gaskiya, addinin tsira, ku yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, in kun yi haka za ku tsira.
Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, qad ja'akum rasuluna, lalle haƙiƙa manzon mu ya zo muku. Shine wa? Shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yubayyinu lakum, yana muku bayanin shari'o'in addinin musulunci. Ala fatratin, bayan an sami yankewa minar rusuli ta manzanni. Mun gane? Idh lam yakun bainahu wa baina Isa rasulun, domin ba a samu wani manzo ba tsakaninsa da annabi Isa. Wa muddati zalika 569 sana. Abinda ke tsakanin annabi Isa kau da annabi sallallahu alaihi wasallama shine shekara 569 a wani ƙauli. Amma abin da ya tabbata a cikin hadisin Imamu Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah madaukin sarki ya ƙara masa yarda, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a afon abin da ya tabbata a cikin Bukhari, a cikin Sahih Bukhari, shine fatratu bayna Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 600 sana. Abinda ke tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 600 daidai. Bayan annabi Isa an ɗage shi da shekara 600, Allah ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To cikin shekara 600 nan Allah bai aiko wani annabi ko manzo ba. Mun gane? To shi yasa sai Allah ya ce ya ku Ahlul kitabi, ku zo ga manzo ya zo muku. Bayan an sami yankewa ta manzanci, an yi shekara 600 ba wanda ya daga hannu ya ce Allah ya aiko shi. Sai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya aiko shi, da ku zo ku yi imani da shi. Me ya sanya aka aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Hikimar shine an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazirin, dan kar mutane su ce a'a, ai mu manzo bai zo mana ba, ba wani mai bishara da ya zo mana, babu wani mai gargaɗi da ya zo mana. Akwai wanda za su iya cewa haka, ce kai baka bauta ma Allah bai ce to ai ni ba wanda ya ce a bauta maka. Kai ya ka bari za ka yi aikin da za ka shiga wuta? Ce ai ni ba wanda ya zo ya tsoratar da ni game da wuta. Kaga yana da uzuri ko bai da uzuri? To ga manzo ya zo, yanzu akwai mai uzuri? Ba mai uzuri yanzu. Ya ba kai kaza ba, baka cewa ai ba a aiko min kowa ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo. Yanzu kawai a duniya waye bai ji saƙon manzan Allah ba? Ai babu shi. Ba wanda bai ji saƙon manzan Allah ba. In kawai an samu wanda bai ji saƙon ba, to shi wanda yana da uzuri, saboda saƙo bai je mashi ba. Amma in dai ya taɓa jin labarin da'awar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya magana ta ƙare. Da haka bai da wani hanzari. Allah ya ce mun aiko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazirin, dan kar ku ce ai mu wani mai bishara bai zo mana ba, wani mai gargaɗi bai zo mana ba. Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nazirun, lalle haƙiƙa mai bishara ya zo muku, mai gargaɗi ya zo muku. Shine wa? Shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. To Allah ta'ala ya turo muku mai gargaɗi, Allah ta'ala ya turo muku mai bishara, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka yanzu babu sauran mai uzuri wanda zai ce ma Allah ai ni ba a aiko min mai gargaɗi ba, ai mu ba a zo mana da mai sako ba. Babu sauran wani mai uzuri. Kowa saƙon Allah ya zo mishi, saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo mishi. Shi yasa za ka ga cewa waɗannan abubuwa, wasa'ilul ilam ɗin nan, waɗannan na'urori na sadar da zumunci sun taimaka wajen yada saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sanya ma Allah mai girma da ɗaukaka a baya yake tura annabawa gari-gari. Kun ga annabawan da gari-gari ake tura su. Wannan annabin sai ya ce kai ka tafi wannan garin, iyakar da a wasu wannan garin, ko makwabtansu ba zai je ya wa'azi ba. Kuma yanzu ba za a kama ɗan makwabcinsu ba, tunda shi ba wurin shi aka aika wannan annabin ba.
Wannan annabin shi kuma sai a ce tafi wuri kaza. Amma da manzan Allah ya zo sai aka ce shi na duniya ne ga baki ɗaya. Me ya sanya? Saboda Allah ta'ala a iliminsa ya san duniyar za ta dunkule ta cure ta zama wuri guda. Da haka saƙon zai iya baibaye duniya ga baki ɗaya. Duniya ta ci gaban da annabi ɗaya ya isar mata, saƙon shi zai shiga ko'ina, lungu-lungu, saƙo-saƙo, ta hanyar me? Ta hanyar abubuwan sadarwa. To sai kawai gashi an zo lokacin. Yau duniya ta dunkule ta zama mi? Ta zama alƙaryatus sagira, ta zama ɗan ƙaramin ƙauye. Abinda ake yanzu a nan duk duniya ana iya sani, ana iya jinsa, ana iya ganinsa. Abinda ake ko'ina a duniyan nan, a ko'ina cikin duniyan nan ana iya kallonsa, ana iya jinsa. Ko ba haka ba? In kana zaune a ɗakinka ranar Juma'a, in ka kunna talabijin za ka iya kallon harami ana sallar Juma'a mubasharatan. Lokacin da liman zai yi kabbara ya duka, lokacin kai za ka gani a wannan lokacin. Ko ba haka ba? In kuma mutum ɗan ƙwallo ne, ana ƙwallo a Ingila, yana nan gidansa yana kallo. A ihu a Ingila, shi ma ihu a Najeriya. Kaga duniya ta dunkule ta zama me? Ta zama abu ɗaya. Na haka saƙo yanzu cikin sauƙi zai iya shiga ko'ina. Shi ya sanya saƙon manzan Allah yanzu ya kai ko'ina, an yaɗa shi, an shigar da shi ko'ina. Ba wanda zai ce bai san musulunci ba yanzu. Ba wanda zai ce bai san aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Ya rage gare shi ko ya imani ko kuma ya ƙi yin imani. Allah ya sa mu cika da imani. To a nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi akan aya ta 20 kenan daidai insha Allah ta'ala. Allahu akbar, Allahu.
Akwai
Na? Na?
Wata ɗiyar Malam Shu'aibu.
Eh.
Mijinta ya rasu.
Yaushe yau? Yau?
Eh, yau ya rasu. To dama aurenta na farko mijin rasuwa yayi. Ta sake aure kuma shi ma yanzu wannan ya rasu ne.
Wancan Malam Shu'aibu ɗan uwan
Shi ƙanin Malam Ahmadu.
Nan garin yake?
Na?
Nan garin yake?
A ba nan yake ba. Shi ko Jaina yake, Jaina ne.
Allah ya ji ƙanshi.
Haɗarin mota ne.
La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'imah. To alhamdulillah, a nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, bi iznillahi ta'ala, za mu ci gaba akan aya ta 20 insha Allah ta'ala a cikin wannan sura. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Akwai surukin ɗan uwa Malam Shu'aibu wanda ya rasu a yau ne ko sanadiyar haɗari. To muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa kuma ya gafarta masa. Allah ta'ala ya yafe masa kurakuransa, ya karɓi ayyukansa na daidai, ya kau da kai daga kurakuransa, ya sanya kabari ya zama yanki daga cikin yankin gidan aljanna a gare shi. Abin da ya bari kuma na mata da 'ya'ya, muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci bayansa, ya kula da su a madadinsa, ya tsaya tare da su. Saura kuma wanda suka rasu da wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah ka san su, Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu. Mu kuma da muka rage, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani in lokacin mu ya zo.
Da abin da yake ba mu tsoro ko yake wayata a gare mu, Allah kawo mana sauƙinsa. Allah muna roƙonka halin da ƙasarmu take ciki na kashe-kashe da sace-sace da ta'addanci dai gashi nan kala-kala. Allah muna roƙonka Allah ka kare mu daga fada cikin irin wannan yanayi, ka amintar da mu a cikin ƙasarmu ya Allah. Daga cikinmu akwai wani ɗan uwa wanda muka yi ta sanyawa a cikin addu'a wanda aka taima da yarinyar sun nan. To Allah cikin ikonsa dai sun sako yarinyar, amma sai da aka ba su kusan naira miliyan 2. To muna roƙon Allah ta'ala ya kare gaba, shi kuma Allah ta'ala ya maida masa mafi alkhairin abin da ya rasa. Akwai wani yaro shi ma wanda aka yaudare shi, waɗansu barayi suka yaudare shi, bai san hawa ba bai san sauka ba, wanda an kama su kuma shi ma an kama shi, ana tunanin kamar suna tare. To amma abinda da aka bincika kusan kamar yaudarar shi suka yi. Yaro ne yana dan shagon shi ko kuma shagon su wanda suke yan sai da kayan spare part na mota da na mashin haka. To sai wani mutum ya zamanto yana zuwa wurin, zai zo ya zauna kawai yana karatun jarida. In ya zauna yana karatun jarida ɗin nan, ba wani abu ya zo sai ba komi ba, sai ya ce mashi yaron kawai yana dan hutawa ne. In ya tashi tafiya kawai sai masa ban kwana kuma sai ya tafi. To ya daɗe yana zuwa, haka yake zuwa kullum ya zo ya zauna da ya jarida shi yana duba. To nan sai yake ce ma yaron shi jami'in tsaro ne, SS ne, an yi mai transfer ne daga jihar Kebbi, za an dawo da shi nan Katsina. Don haka ba sai ya gaya wa mutane shi kowa ne ba saboda yanayin aikinsu, amma dai kawai na ɗan zuwa wurin yana hutawa, zai ɗan ci gaba da zuwa. To haka ya dinga zuwa yana nan yana nan dai haka har ya ɗan fara mu'amala da yaron, zai aike shi da Allah je ka so mun abu kaza, je siyo mun abu kaza, ya ba shi kuɗi. To in ya dawo yaron, misali in ya so mishi abu naira 2,000 ko ya kaso mai 5,000, to sai ya ba shi 2,000 ko 3,000 haka. A'a, rannan sai ya ce ma yaron yana son ya kama gidan haya. Yaron ya je dan shi ya ce ya san dillalai, aka samo gidan haya aka kama mashi. Ya ce zai yi aure, aka tafi ɗaurin aure, aka ɗaura aure a kankiya. To sai yana aikin yaron haka, zai ce da Allah ina gida kawo mu abu kaza ko sayo mu abu kaza ba, in akwai kuɗi wurinka da Allah je ka sayo mu abu kaza ka kawo mu. Idan ya kawo mashi zai dan bashi kuɗi. To akwai ranar da yaron ya shiga gidan sai ya ga bullet saman teburi. To amma tun da ya ce shi SS ne, kaga abu zai mamaki dan ya ga harsasai ba haka a wurin jami'in tsaro. To wata rana kuma ya taba hada shi da wani abokin shi, sai da Allah ga wani aboki na nan, ku je wuri kaza ku yi mana kaza, ya tafi. To yaron ya ce ya ga bindiga pistols guda biyu a aljihun wannan mutumin. To kaga wannan ma dai ba zai sanya ya wani zargi ba, tunda shi iyakar fahimtarsa a lokacin wannan mutumin jami'in tsaro ne. Don haka in ya hada shi da abokinsa shi ma kila jami'in tsaro ne. To ya aka yi ranar da dare a unguwar da suke din, sai aka ga waɗansu motoci sun shigo da a guje ba hitila, suna zuwa sai aka buɗa musu wani gida sai suka shige ciki. Tsakar dare ne. To waɗansu mutane sun ga abin, to nan da nan sai suka buga ma 'yan sanda, sai 'yan sanda suka zo, mutanen da ke cikin gidan duk sai suka ruga, su aka kwashe waɗannan motocin aka tafi da su. Da aka yi bincike sai aka gano duk motocin da sata ne. To wake da gidan? Mutanen da ke ciki sun ruga. Aka yi ta ɗan bincike sai aka gano shi wannan mutumin shi ya kama wannan gidan haya kuma a gyan. To shi kenan sai 'yan sanda suka tafi. To lokacin da aka tafi kamo shi, tunda mutum ne ya zo cikin unguwa yana ta mu'amala da mutane lahiya lau. So kafin 'yan sanda su zo har wani cikin makwabta ya gaya mashi, aiko jiya kaji kaji abin da ya faru, kamar an ce ka ya kama wannan gidan, to ga 'yan sanda za su zo. So kawai mutumin nan sai ya fita ya gudu.
Da shi sai ya ɗauki matar shi kawai shi kenan sai ya gudu. Ba a ƙara ganin shi ba, ba a ƙara jin labarin shi ba. To gidan da yake din sai aka yi ta bincike, to ya aka yi kama gidan haya, sai aka gano wannan yaron shi ya kama mashi gidan, so sai aka je aka kamo yaron. To kaga ya shiga cikin barayi ba tare da ya sani ba. To 'yan sanda dai suka yi ta bincikensu, ƙarshe dai aka saki yaron, aka ba da yaron beli. To tsautsai na biyu inda ya ƙara faɗa ma yaron, duk waɗannan abubuwan da suka faru ya kamata yaron ya fahimci cewa mutumin nan mugun mutum ne, da haka tsautsai ne ya haɗa alaƙa da shi. To tsautsai da aka sako shi beli kuma sai ya buga wa mutumin nan waya, sai yake ce mashi to kai kaji kaji fa 'yan sanda sun zo gidan nan an yi kaza, ni ma an kama ni kwana na kaza wurin nan da kirma aka samu aka sako ni beli, da haka 'yan sanda suna nan suna neman ka. Ya gaya mashi haka. To ashe lokacin su kuma 'yan sanda sun yi tracking wayan mutuna. So lokacin da aka zo aka bincika wanda ya waya da su, sai aka ga kuma da same wannan yaro dai kuma sun yi waya da shi. Kaga inda san an ba da uzuri an ce bai sani ba ne ba, to zumi ya hada shi da shi har suke waya irin wannan kuma yake.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumble, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.